Wanda yake so ya taɓa mutunci ko muhibba ta Adam A. Zango, na rantse da hurmat dini wal Qur'an, ba za mu ƙyale ba, za mu lamunta ba. Yau duk cikin masana'antar Kannywood, idan ka ce the king of the Kannywood, ka ce Ali Nuhu, za ka juya ka ce Adam A. Zango. Abinda muke faɗa, mu ba mu ce lallai ta sa hotonsa ba, ra'ayinta. To, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wataala. A wannan lokaci ba a wannan gaban nake ba, ka kalle ni a matsayin ɗan Kannywood kuma jarumi mai lasisi da tikiti a cikin masana'antar Kannywood. Abin da ya kani, na zo in yi raddi ko in mai da martani ga ɗaya daga cikin mata jarumai na masana'antar Kannywood, wanda ta aikata abu na rashin daidai, ta aikata abu na alwadarai, abin da mu ji daɗi ba, ba mu yi alfahari da shi ba. Kuma duk ɗan masana'antar mu ta Kannywood ya alwadarai da wannan abin da ita wannan Hadiza Gabon ta aikatawa yayan mu, ɗan uwan mu Adam A. Zango.
Wai ɗan dumurmur, wannan fa duka cece kuce ake yi, babu wanda ya ce muku tabbaci duk abin da za a yi sai an sa wani a ciki. Ba kwa ganin wannan ra'ayi ne na ƙashin kanta?
Ra'ayinta ne, amma nan Najeriya ce. Kuma I am son, I am land to the God, I am son to the land. Ƙasa ta Allah ce, kuma ni ɗan ƙasa ne, ina da ‘'yancin fito in faɗa. Idan ka je ƙasa irin su Gabon, idan ka je ƙasa irin su Gabon ko Burkina Faso ko Cote d'Ivoire, baka isa ka je kai ba ɗan ƙasa bane ba kai musu irin wannan. To, ba a yi mana haka. Muna da tsari irin namu na Najeriya, muna da tsari irin namu na ƙasanmu, ba wai gorin ƙasa nake ba. Amma muna da tsari ƙasan wannan, idan an shigo ƙasanmu dole sai an zo an yi biyayya da abin da muke so a cikin ƙasanmu.
Wai shikenan ya zama laifi ita ba za ta yi abin da take so ba, ko da ita ba 'yar ƙasa ba ce, ba ta da 'yanci?
Na ce maka I am land to the God, I am son to the land. Ɗan ƙasa iya da ‘yanci abin da ya ga dama. Kuma ina kira daga duk wani darakta na Kannywood ko wani producer a Kannywood, in dai mutum ba ɗan Najeriya bane ba, daga wannan rana a sa masa lasisi da haraji abin da zai gafiya idan zai harkar Kannywood a Najeriya ko zarka a cikin wannan masana'antar. Yau a zuwa na yadda, amma ita ra'ayinta ne, ta buɗe ofis, ta sa hoton mutane daban-daban. Kai, a masana'antar Kannywood babu wani mutum wanda Adam A. Zango wanda bai rana ba, ba wani mutum wanda bai taimaka ba. To mu ba za mu gaya maka, ba za mu lamunta ba, ba za mu ƙyale ba. Duk wanda yake so ya taɓa mutunci ko muhibba ta Adam A. Zango, na rantse da hurmat dini wal Qur'an, ba za mu ƙyale ba, za mu lamunta ba. Yau duk cikin masana'antar Kannywood, idan ka ce the king of the Kannywood, ka ce Ali Nuhu, za ka juya ka ce Adam A. Zango. Abinda muke faɗa, mu ba mu ce lallai ta sa hotonsa ba, ra'ayinta ne. Amma wannan abu da ta yi, mu masoyansa ne, kuma soyayya ba ƙarya bace ba. Muna san abun mu, muna alfahari da abun mu. Domin a wayewar gari yau bana ƙasar, jiya na dawo ƙasar, na je Burkina Faso. Ina dawowa na je kasuwar Sabon Gari, na sa aka min katon billboard na Adam A. Zango, zan sa a falon gidana. Amma wannan tsarin da ta kawo, ba za mu lamunta ba, ba za mu yadda ba, ba za mu ɗauki irin wannan nonsense ɗin ba.
Wai ɗan dumurmur, me yasa ba za ku yi mata uzuri ba, musamman na ganin ita ma tana da ra'ayi, kuma wannan ba a ce wani abu ne da ya kamata har ku fito ku yi magana a kai ba?
Mu muna zuwa ƙasashe daban-daban. Idan ka je wata ƙasar ma, kai ka isa ka je wata ƙasar kai haka? Bisa zargi da nake zargi nake yi, ban tabbatar ba. Yara suna kiyana a waya suna ban labari, zargi nake, amma an ce wai so take ya aure ta, bai aure ta ba, ya aure Maimuna tun a wancan lokacin. Wannan shine laifinsa da ita, bisa zargi da nake yi, amma ban da hujja.
Amma to idan haka ne, me laifinta?
To sai me? Wai sai me in ba ta sa hotonta ba? Kana fusata ni fa, dan jarida ne, kana fusata ni. Mu Adam A. Zango namu ne, muna kishin abunmu.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyin.
Kuma kullum addu'a muke masa, mu mahaifi Adam A. Zango tana yi masa addu'a, mu muna yi masa addu'a. Hadiza Gabon, da ki sa hoton Adam A. Zango da kan ki sa hoton Adam A. Zango duk ɗaya. Allah yana son Adamu, muna son Adamu, hago muna alfahari da abunmu.
Amma ai gashi kun fito kuna nanata maganar, kenan ta muku zafi.
A da ban so ma in yi magana ba, daga baya na ce ba zan iya ɗaukar wannan nusan matsina a mais. Wannan mutumin ba wanda bai wa riga ba, ba wanda bai wando ba a cikin Kannywood. Ni kaina ya rana wallahi ya taɓa taimaka mu.
Amma saboda shi mai haƙuri ne, baya soki burutsu, baya magana da an ebo laifi a masana'antar Kano sai a yafa masa. To ba wanda ya raina mana hankali. Muna alfahari da Najeriya. I am son to the land. Dan ƙasa ne ni.
Wai ɗan Dumurmur, da haka ku bari shi Adamu ya fito ya magana da kanshi mana.
Kai baka san prince ba? Princess ba ake ce maka. Ka taɓa sarki iya magana? Ai irina iya da irin ya sun fi mutum 100,000 masu alfahari da shi, masu kare muhibbarsa da martabarsa. Wallahi azim, duk mutumin da ya nemi keta martaba da mutuncin Adam A. Zango, ba za mu ƙyale ba. Kuma da karana mai kamar yau, kaga ƴata mace da Allah ya bani, su mahaifiyar gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf na Sako. To duk randa na samu ɗa namiji na haife shi, Adam A. Zango, ka ji wannan a kunnenka, sunan ɗana.
Wai me yasa a Kannywood, jama'a, a Kannywood in dai mace ta yi fim da Adam A. Zango, fim ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, yanzu ta zama tarihi. Ba a tunawa da ita sai an ga hotonta ko bidiyon ta a ce, "Allah sarki wance." Me yasa? Amma akwai wata mace ɗaya, akwai wata mace baiwa Allah guda ɗaya, 'yar aljanna, baiwar Allah, wadda in dai ke masoyiya Adamu Zango ce, idan ta zo waje dole sai kin tashi ta zauna, dan kin san ita ƙarshe ce. Baiwa Allah nan sun kai shekara 18, 19 har zuwa 20 tare da Adamu Zango. Yar amana ce ta amutu, wadda ba a saka ta a fim, ba ka ganin ta a fim ɗin kowa sai fim ɗin Adamu Zango. Ba a saka ta a fim, ba ka ganin ta a cikin fim sai fim ɗin Adam A. Zango. Sannan wannan baiwa Allah, in dai kana tunanin ke mace ce, kina tunanin wai ɗaukaka ce ke kike da ita, to wannan uwarki ce a Kannywood. Ke kin yarda cewa tun kina yarinya ke kin yarda wannan ɗin mamanki ce ɓangaren ɗaukaka. Jama'a, me ya sunan wannan baiwa Allah? Sannan Adam A. Zango baya iya fim ba tare da ita a cikin fim ɗin nan ba. A ran shi yake jin fim ɗin shi bai cika ba in dai bai kira ta ya saba, saboda shi ne gatanta a harkar. Ba sa saka ta kuma a fim. Dole dole sai so ake sai an kashe ta, irin dole dole sai ta mutu, irin an daina tarihin ta, an daina labarin ta. Amma duk lokacin da mai gida zai yi fim, zai nuna ƙarya ne, ina tattaro kayan ki ki zo akwai aiki. Wace ce wannan yar amanar?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Iyaye, na zo gare ku, wannan sako na ina so ku sharing bidiyon nan. Duk wanda ya san shi iyaye ne, shi uwa ne ko uba, ko kuma yana da yaran da yake kula da su, ko da ko bai yi aure ba, to ka zama a parent, za ka kula da yaro. Da Allah bidiyon nan naka ne. A zauna a saurare ni da kunnen basira. Allah ya sa kuma iyaye za su yi amfani da shi. Yana da kyau idan abu ya faru, musamman iyaye mata, tarbiyya yara ta a wuyanmu. Amma sai ga abun da 'ya'ya mata ma iyaye mata suke aikatawa, wallahi takaicin sai ya bata, sai ka rasa inda zaka sa kanka. Ina scrolling a TikTok nan na ga bidiyon wata mata, mijinta yana da kuɗi, yana da bala'in kuɗi, amma idan ya fita sai ta ɗauki yara ƙanana tana tafiya hotel da su. To yara ma'aikatan mai mijin ranar sai suka ce mishi, "Ranka ya daɗe, mun gani fa matanka tana yawan ɗaukan yara ƙanana tana zuwa inda bai dace ba da su." Sai bai kula ba, ya ci gaba da lamarinsa. You know, it's not easy mutum ya fuskance ka ya gaya maka cewa matanka tana yawo. It's not easy at all. But sun yi gathering courage, suka je suka yi informing nashi. Sai ce to idan har at first ya ji su ya dan juya haka, maybe he is thinking of yadda zai making nashi ways ya gane, only God knows. So they came back for the second time, aka sake gaya masa cewa ga abin da yake faruwa. Sai ce to idan har Allah ya sa sun gani su gaya mishi, tunda mutum ya gaya maka na farko ya sake gaya mana biyu, su sanar da shi, he will come. Unfortunately for her, ta je ta yi booking ɗakin hotel, ta kai yaro, tana ciki sai aka gaya mishi. Wallahi ya je da police, woman police da sauransu, aka karɓi key, aka je aka buɗe ɗakin, aka same ta da wannan namiji turmi da taɓarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma ku ga rashin hankali da batan basira. Sai ta ɗauki tawul ta ɗaura, sai ta bi mijin. Ta bi mijin, yar iska shegiya, yar iska na faɗa. Ta bi shi, ya zo ya shiga mota, ta bi shi glass na mota. Tana riƙe da ƙofar window motar nan, wallahi bata sake ba. Tawul nata ya faɗi, tana sai tsirara. Human police nan ta ɗauka ta ɗaura mata, kun san tawul ƙarami ne, ta ɗaura mata, ya sake zamewa ya faɗi. Mijin ya ja mota, tana riƙe da mota tsirara, tawul ya faɗi daga jikinta yanzu kam, amma tana bin shi.
Ba shi take so ba, kuɗin shi take so. To akwai mata da yawa da suke cikin gidajen mazajen su irin wannan rayuwar wannan mata. Nata dai asirinta ne ya tono. Idan kika san cewa ba za ki iya zama da mutumin ba, ki nemi saki ki fita. Ki nemi saki, ya halatta ki fita. Ki je ki auri daidai da ke. Wallahi tana riƙe da motar nan, ba don ba kyau in sa bidiyon ta ba, da zan sa muku a daidai nan ku ga abun kunya, ku ga abun takaici da ya faru da wannan baiwar Allah. Tsirara. Kuma wani yana recording a sama, yana ɗaukan abin da yake faruwa a hotel premises ne. Kun gani? Don kuɗi, don yana da kuɗi, sai ki zauna ki ɓata duniyanki, ki ɓata lahiranki. Wallahi gara ban yi masu kuɗin ma, Allah na tuban ka, sai zaka binciki dukiyarsu, abun ji ne ko abun gani? To jama'a, ni kiran da zan yi, iyaye mata, mu mai da hankalinmu akan 'ya'yanmu. Duk abin da kike yi, kar ki manta za ki haifu. A nan TikTok na akwai shegiyar mata da ta bi ni, take gaya min maganganu cewa ku da kuke kiran Allah a bakin nan, ba wanda ya kai ku yin abu. Kun san in ka yi magana ka taɓa inda rayuwar mutum ne yake yi, ko kuma ka taɓa wanda yake irin rayuwar ka zage shi, sai su karɓi faɗan suna yi da kai. Wannan attack ɗin ba zai hana mu mu faɗa gaskiya ba. Dole ne mu mai da hankali akan 'ya'yanmu. 'Ya'yanmu ba sai mata ba, har da maza. Saboda ana kama cases da yawa ya zo mana na ana ɓata yara maza ta baya a makarantu, a gida, duk yana faruwa. So dole mu mai da hankali akan iyayenmu, akan 'ya'yanmu. Mu mai da hankali akan 'ya'yanmu. Ke uwa, an barki da yara a gida, uba ya fita nema. Kuma mazan, kuma da naku gaskiya. Kuma da naku. Duk yadda aka yi za a baku wannan girma, wata rana kuna wuce gona da iri. Ka je ka yi abu, matanka tana ji tana ganin takaicin, tana zaune a gida. Watan tana da haƙuri, wallahi wata bata da. Wata tana son mijinta kamar ta mutu, amma hankalin shi yana kan wata shegiya kuma a waje, wanda ba aurenta zai yi ba, amma ana kuntatawa na gida. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gyara.